Ne. Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim, babban malamin hadisi daga Jami'ar Bayero, ya kai kusan shekara 25 ko 30 yana karantawa a cikin aji a jami'a. Yana ganin al'amarin mai sauƙi ne. Ran nan sai ya zo sai ya sanya karatun Sahihul Bukhari. Sai muka haɗe da shi a nan gindin wata bishiya a gaban masallaci. Sai ce, "Oh, kai ne Albani?" Ne ce ya ce, "Kai, amma kana da zafi, kai kana da kaza, kai kai kai." Sai ne dariya, sai na ce, "A ai yanzu you are welcome to the field. Yanzu mu ne maka maraba, yanzu ne ka shigo fagen mu, za mu ga kana da zafi kai ma ko kana da sauƙi." Amma kai ya ce, "Kai kai kai, kai, mu a hankali, mu muna lallaba jama'a." Na ce, "A ba komai, a yanzu dai ka shigo fagen mu. Da ba irin mu ɗaya da kai ba, da kana tafiya ne wannan akan kwangirin jirgi, wannan akan kwalta, kaga kowa hanyar shi daban. To amma yanzu tunda ka shigo kwalta ko ka shigo kwangirin jirgi da muke kai, to maraba." Ana nan ana karatu, ran nan sai zo kan hadisin Annabi Khidir. Khidir ya ainihin Annabi Musa ya je wurin Khidir nemo ilimi, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai je sai ɗauko photostat na tafsirin Sawi, ya je ya samo photostat na ainihin littafin Tabaqatul Kubra na Sha'arani. Da ya zo sai magana akan ilimin zahiri da ilimin baɗini. Ya ce duk wanda ya ce akwai wani ilimin baɗini zindiki ne, ga abin da malamai suka ce, ya karanto. Ha ba sai suka ce a kashe shi a Kano. Sai suka ce a kashe shi, sai suka ce wannan sharrin shi ya fi na Gumi. Sai gashi ya fara ɓoyewa, sai gashi ana sanya mishi 'yan tsaro, sai gashi ana kaza. Sai muka sake haɗuwa da shi gindin bishiya, sai na ce, "Malam, yaya?" Sai ce, "Ah, na faɗi gaskiya ne fa, ga hujja na kawo, gashi kaza, menene? Eh, ai na yi magana da hujja ne." Sai na ce, "A maraba dai yanzu malam, kai ma na ga ka dan fara ɗaukan zafi ne." Ya ce, "Wallahi ba sa fahimta ne, ba sa son gaskiya, ba sa." Sai na ce, "Maraba dai malam, maraba, maraba." Mu abin da muke cewa a wannan fagen da duk wanda zai shigo ya same mu a ciki shine wanda ya ce wata bai iya tsayawa bai hau ya gyara. In ka ce muna da zafi, ba ma ce maka a'a. In ka ce muna da sanyi, ba ma ce maka a'a. Abin da muke cewa, shigo fagen da muka shigo, sannan ka yi da'awar irin yadda ka fahimce ta da ilimi da hujjoji, kaga irin yadda za a muƙabalance ka. Ko kun fahimta jama'a? Sai malami ya zaunar da kai a Saudi Arabia, wai sai ce in ka koma ƙasar ku, wai ka tattaro 'yan bid'a, ka raba musu ɗan biredi haka da mirinda su sha, ka ce musu wannan bid'a ce, ku daina yi, za su daina, shikenan za su daina. Ka ce ku tashi ku daina yi fa. Sai mu dariya kawai. Mu da yake muna fagen mu ba ma magana, sai mu bar shi da waɗannan 'yan bana bakwai ya gama musu wannan wahayin kanzan kuregen. In suka dawo su siyo mirinda su raba 'yan bid'a. Wai da an raba musu mirinda da biredi sun sha, aka ce musu wannan bid'a ce, za su daina, shikenan. Ka buɗe littafi ka karanta musu, za su daina. Jama'a sun kun fahimta? Saboda haka jama'a, da'awa da zaka zo ka tunkari mutanen gari, a nan ne kake da yancin ka yi magana, a nan ne kowa yake da yancin yi magana a kanka. Wannan kuma da'awar da haka ne kaɗai ake iya gyara mutane. Amma wallahi dan ka tsaya a haya Islam, ko ka ɗauki lecturing a FCE ko a polytechnic ko a cikin jami'a ko a wata makaranta, idan ba ka fito ka zo ka sanya wa'azi a cikin mutanen gari ba, idan ba kana shiga cikin anguwanni, kana shiga cikin mutane, kana mu'amala da su ba, wallahi ba za mu gane ƙarfin da'awarka da ƙarfin haƙurinka da iyawarka ba. To amma kamar yadda na faɗi kullum, saboda rashin kunya, domin ina cewa rashin kunya ce ka samu wasu a fage kai tsaye kawai, kai baka shigo cikin fagen ba, ka ce ba su iya ba, ka ce ba haka ake yi ba. Da sai kai ka shiga tukuna ka ga yaya ake yin abun. Kamar Dr. Ahmad ɗin nan jama'a, sai da ta kai mishi ya shiga kunci a rayuwar shi har da ya fito yana faɗi a cikin karatuttukan shi. Suka tsai da albashin shi, aka ce a daina biyan shi albashi. Lecturer ne, PhD yake da shi a ɓangaren hadisi, yana karantarwa, bai taɓa samun kanshi a wannan matsala ba sai da ya zo ya sanya karatun Sahihul Bukhari yana yi. Kuma ka je ka ji karatun Bukhari ma yadda yake yi fa, a cikin yayyafa ruwan sanyin da yake yi, in ya zo kan matsala fa baya yin irin yadda muke ko kaɗan ya ce ga abin da yake daidai shine kaɗai daidai, ɗayan ba daidai ba ne. A'a, sai ce kaza malamai sun ce kaza, malamai sun ce, sai ce kowanne ka ɗauka ya yi duka daidai ne. Amma duk da haka aka ce a kashe shi.
Ana nan sai ainihin suka ce a dakila albashin shi, a daina bashi albashi. Idan magariba ta yi, nan ƙofar Gadon Ƙaya zai zo ya sa motar shi, yana da 'yan motar shi wata Hilux, yana ainihin yin tasi da ita gwarzo-gwarzo, yana nemo abincin da zai ci. Shi da kanshi ya faɗa a cikin karatun shi. Ni kam na san haka, ni da kaina na san haka dama, ni na san haka. Amma da al'amari ya kai al'amari, da kanshi ya fito yana faɗin haka. Littafin Irwa'ul Ghalil gashi nan, shi ya siyar mini da shi, gashi. Wannan littafin Irwa'ul Ghalil, Dr. Ahmad ya sayar min da shi ₦5,000. Ta kama ne din nake faɗi saboda ire-iren waɗannan matsalolin suna yaɗuwa cikin matasanmu. Ƙuntata mishi akai a da'awa, ya zama abin da zai cefa ne a gidan shi. Senior lecturer, doctor, doctorate degree yake da shi, yana karantarwa, suka tsaye da albashin shi. Da la'asar sakaliya ya kira ni, muka je fito da littafin, ya ce littafin nan malami na ya ɗauka ya bani shi hannu da hannu, Albani. Ya ce ba ni son littafin nan ya je inda zai bata a daina ganin shi a duniya, tare da cewa akwai irin shi a kasuwa. Ya ce amma ina jin daɗin wannan hannu da hannu ya kawo ya bani. Na haka je kaka kawo 5,000, ka je ka riƙe littafin nan, na san zai tsiran a wurinka ne. Gashi yau kusan shekara 28, eh afuwan, yau kusan shekara 18 aka kuntata mishi rayuwar shi. Ƙarshe da tafiya ta tafiya, me ya faru? Ya nemi taimako a nan cikin masallaci, aka gina makaranta kai tsaye a bayan wannan masallacin. Sai da ya gama ginawa kaf, sai gwamnati ta ce ai filin ba nashi ba ne, kai manta cikin jami'a ne.